قادر يا رب العالمين. Matashiyar kutubanmu: matsalar tsaro, matsalar tsaro da haɗarin wasa da ita, matsalar tsaro da haɗarin wasa da al'amarin tsaro. Babu shakka tsaro muhimmin al'amari ne, ba ma wai a ƙasa ba, a gidanka ma, a komi in an ce maganan tsaro to yana da muhimmanci. Motarka ma ka sa mata tsaro, gidanka ka sa masa tsaro, karnuka, ba waya, mai gadi da sauran abubuwa na tsaro. To harkar tsaro ba abin wasa ba ne, ba kuma abin wargi ba ne. Waɗanda kuma Allah ya danƙa musu harkan al'amarin ko nauyin tsaron al'umma suka ci amanansu, wallahi, wallahi, wallahi sai Allah ya azabtar da su, kuma mutane ba za su yafe musu ba har abada. Ya ‘yan uwa masu girma, al'amarin tsaro al'amari ne mai matuƙar mahimmanci wadda baya kamata a yi wasa da shi. Ya ku ‘yan uwana masu girma, ku sani, wato nauyin al'umma nauyi ne babba. Al'amarin tsaro kuma a cikin musulunci al'amari ne mai matuƙar mahimmanci, mahimmancinsa babba ne, baya halasta kuma baya kamata ga wani ya yi wasa da al'amarin tsaro ta kowace fuska, ta kowane hali. Me yasa? Saboda me? Al'amarin tsaro al'amari ne mai matuƙar haɗari. Don me? Al'amari ne wanda yake rayuwa a tsakanin rayuwan al'umma da mutuwansu, ko lafiyarsu da ciwonsu, ko baƙin cikinsu da farin cikinsu. A nan al'amarin tsaro yake rayuwa a tsakanin waɗannan. Saboda haka, a duk lokacin da aka sami tsaro a cikin al'umma, to al'umman nan takan rayu cikin wadatar arziki, cikin zaman lafiya, cikin alkhairai, cikin walwala, cikin cikakken lafiya, cikin murna da farin ciki, cikin rayuwa kyakkyawa. A duk lokacin da aka sami tsaro a cikin al'umma, haka rayuwar al'umman take kasancewa. Haka kuma a duk lokacin da aka rasa al'amarin tsaro a cikin al'umma, abin da zai faru, hayaniya, alfauda, hayaniya. Sannan rayuka za su yi ta salwanta a can da can. Dubi dai Zamfara, kuci-kuci kaɗan a kashe mutane. Dubi Mambila, dubi can, dubi can, dubi can. Duk saboda sakaci ne da harkar tsaro. Duk lokacin da ya zama babu tsaro a cikin al'umma, rayuka za su dunga salwanta, dukiya zai dunga salwanta, a dunga barin marayu ba adadi, zawarawa ba adadi. Fitinar za ta bar abubuwa da yawa, za ta bar mutane cikin fitina, fitina babba. Waɗansu ga su da jin ciwo, mummunan jin ciwo, ba sa iya bacci da rana balle da daddare saboda tsananin jin ciwon da raɗaɗi da rashin lafiya, sakamakon rashin tsaro da aka samu a ɓangaren su, fitina ta taso. Allah ya tsare mu. Al'amarin tsaro al'amari ne mai girma. Don me? Saboda al'amari ne na amana, amanar rayuka da dukiya, babu amanan da ta kai shi girma. Al'amari ne da yake buƙatan mutane masu amana na ƙwarai, masu gaskiya, masu kyakkyawar zuciya, masu tsarkakakkiyar zuciya. Manufarsu na farko, tsare rayukan al'umma da dukiyoyinsu da mutuncinsu da ainihin kiwon rayuwan al'umma da kare rayuwan al'umma da dukiyansu da duk abin da ke gare su na ƙarfi da dabaru da hikima da training da ƙwarewa da ainihin wato dabarbaru da gogewa. A yi wannan bisa tsakani da Allah da ƙoƙari, a yi saboda Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
A nemi lada da yin haka a wajen Allah, a nemi gidan rahamar Allah da wannan aiki. Don me? Amanar rayuka shi ne babba, ita ce babba kan sauran amanu. Rai ita ce rayuwa, dukiya kuwa abokin rayuwa ce. Baya halarta, baya kamata mu yi wasa da ɗaya daga cikin waɗannan. Ku dubi al'amarin Musulunci, ya zo ne don ya kare abubuwa guda biyar. Musulunci gaba ɗaya ya zo ne don ya kare rayukan al'umma, ya kare addinin al'umma, ya kare mutuncin al'umma, ya kare hankulan al'umma, ya kare dukiyan al'umma. Idan aka rasa harkan tsaro a rayuwar al'umma, gaba ɗayan al'amuran al'umma tsaya suke yi cak, ba sa gaba, ba sa baya, sai dai bayan ma ba gaba ba. Al'amarin kasuwanci ba zai yiwu ba muddan ba tsaro. Al'amarin noma haka, al'amarin karantarwa da neman ilimi haka, sana'o'i haka, kai hatta bautar Allah ma, ibadar ma ba ta samuwa yadda ya kamata. Sallar Juma'a ce ko hamsin salawatu ne, inda ya babu tsaro. Wannan a fili yake a gare ku, kun gani a Maiduguri, kun gani a sauran wurare, harkan tsaro ba abin wasa ba ne. To ya ku jami'an tsaro, ya ku jami'an tsaro, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Dole ne ku san wannan al'amarin nauyin da ke kanku na kula da rayukan al'umma, gwamnati ta ɗora fa a kanku, dole ne ku san haka. Al'amari ne mai girma a wurin Allah da wurin mutane, amma lada na da yawa. Da kun san ladan da za ku samu, wallahi da ba ku yi sakaci da sha'anin tsaro ba. A duk lokacin da aka rasa, wato wannan aiki naku yana buƙatar kyakkyawan niyya da tsarkin zuciya a aikin. Ku yi saboda Allah, ba don kuɗi ba, ko don mukami ko promotion ba, a'a, don Allah. Ku ji tsoron Allah a aikin, ku yi don kishin ƙasa. A duk lokacin da aka rasa ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda huɗu, kyakkyawan niyya, tsarkin zuciya a aikin, tsoron Allah, kishin ƙasa, a duk lokacin da aka rasa ɗaya daga cikin waɗannan a wajen ma'aikacin tsaro, to rayuwar al'umma ta shiga cikin garari, ta shiga cikin haɗari da tsoro mai tsanani. Don haka ya ku jami'an tsaro, baya kamata a sami wani abu a cikin zuciyarku na karkata wajen tara dukiya. Shine abin da ke gabanku. Kar a sami haka cikin zuciyarku, ku yi hattara, don wannan shine mabuɗin sharri gaba ɗaya. Baya halarta ku yi sakaci da wannan aiki naku, ku bari har siyasa ta neman kuɗi ya shiga wannan aiki naku. Kar ku bari, ko da yake an riga an bar shiri turani. Kar ku bari siyasar tara dukiya ta shiga cikin wannan aiki naku, ya zama himman ku kawai me za ku samu, me za ku tara. Kar ku yadda haka. Ko siyasar ƙabilanci ta shiga cikin wannan aiki naku, ko siyasar addini, duk kar ku yadda, domin ku aikinku tsara rayukan al'umma ne, ko musulmai ko ba musulmai ba. Ku kare rayukansu, ku kare rayuwansu, ku kare dukiyoyinsu, ku kare mutuncinsu. Haka za ku mai da hankali, maimakon ku koma kuna kare aljihunku, ya za ku cika, ya za ku gyara, ko ku koma kuna kare manya-manyan gidaje da kuka sassaya, ko kuma wato estate-estate da kuka mallaka a nan da can, kuna kallon su, su kuke kallo da yadda za ku ƙara su, su suka shagaltar da ku ga barin kula da rayukan al'umma da tsare dukiyoyinsu. Kar ku yi haka, kar ku yi haka. Ku dubi abin da ya faru kwanan nan na wato kidnapping ɗin 'yan mata, 'yan makaranta guda 110, 110, 110 a wato ƙauyen Dapchi. Aka bi su har makarantansu a ƙaramar hukuma wato ta a jihar Yobe, ƙauyen Dapchi. A nan ne aka je aka sace kwanan nan 'yan mata a makaranta 110. Kowa ya san wannan labarin, kowa ya san wannan labarin. To me wannan yake nunawa? Abin da yake nunawa darussa ne masu yawa. Yana nuna rashin ba da mahimmanci akan harkar tsaro a wurin da yawa daga cikin jami'an tsaro. Ba duka ba, akwai na kirki tabbas, amma da yawa daga cikinsu ba wannan abin ya dame su ba. Abin da ya dame su, me za su cika aljihunsu, Me za su mallaka? Mafi yawansu. Amma akwai na kirki, Allah ya saka wa na kirki da alkhairi, su kuma waɗancan Allah ya gyara zukatansu. To, abin da ya faru nan ya nuna tsaban rashin kula da rashin mai da hankali na aikin tsaro ga mafi yawan jami'an tsaro, ba duka ba, da sakaci da maganan aikin, da wasa da rayukan al'umma da kiwon rayuwansu. Gashi ko hukuma ta ɗora musu wannan nauyin, kuma Allah sai ya tambaye su, Allah sai ya tambaye su. Kuma wannan dalili na a fili na cewa lallai makirci da kutun gwila da ƙulle-ƙulle da munafunci da siyasar tara dukiya, haƙiƙa wannan abin ya nuna mana waɗannan abubuwa sun shiga cikin harkar tsaro, sun yi ƙarfi a harkar tsaro, sun mamaye harkar tsaro a ƙasarmu Najeriya. Ba abin da za mu ce sai addu'a, sai kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya ba haka ba? In ba haka ba, ta yaya za a ce wa'innan mutane su shigo cikin garin Dapchi goshin magariba, su je har wannan makaranta na 'yan mata, su kwaso waɗannan 'yan makaranta kaman kaji, kaman kaji, kai ko kaji ne ai haji kwakwakwakwa ya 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 kya kya kya, ba abin. Haba jama'a, kar ku wasa da hankalin al'umma mana. Al'umma ba suna ganin ku, suna kuma jin, suna bibiyan abin da yake faruwa. Kar ku wasa da hankulan al'umma. A ce mutane su shigo da motoci, su shiga makaranta, su gama aikinsu, su ɗebi waɗannan ɗalibai har su tafi, ba ɗaya daga cikin jami'in tsaro da ya san shigowansu, ko ya san inda suka tafi, ko ya san me suke aikatawa. Ba ɓangaren sarakuna ba, sarki bai sani ba, hakimi ba shi da labari, dagaci ba shi da labari, mai anguwa ba shi da labari. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɓangaren kuma jami'an tsaro na hukuma, a ce ba SS, SS bai san abin da ya faru ba, DSS bai san abin da ya faru ba, civil defense, ɗan sanda, duk ba wanda ya san abin da ya auku. Kai, wannan al'amari da ban mamaki, wallahi da ban mamaki, da ban amrul mujib musib mulim jiddan. Kaifa hadha? Su gama har su tafi abinsu, ba a san inda za su tafi suka nufa ba. To me amfanin jami'an tsaron? Me amfanin na'urori da ke hango me yake faruwa, me zai faru? Me amfanin na'urorin? Me amfanin waya? Me amfanin waye? Me duka babu duka. To wallahi mutane sun cika da mamaki, kuma wannan ya karantar da su darussa da yawa, kuma ya sa mutane suna da tambayoyi da yawa a gabansu. Me yasa kaza ya faru? Don me kaza ya faru? Tambayansu ta farko, gab da abin zai faru aka janye 'yan sojojin da ke zaune a wurin. Why? Me yasa? Me dalili? Sojojin da suke wurin fa, ko kusa da wurin, aka janye su. Wai an kai su? Kwamandan da ya ba da signal a janye su, dole ne a tuhume shi. Me yasa? Mun rasa sojan da za a aika ne su yi wancan assignment din, sai wa'inda suke tsaron al'umma? Kuma me yasa babu wani wanda ya sanar a zo a kawo gudunmuwa? Balle ko da ba za a iya bugawa da waɗannan mutane ba, aƙalla kafin isowansu a kwashe 'yan matan a yi waje da su, su zo su kwashe gadaje da shimfiɗu. Saboda haka abu ne ba wanda yake haɗari, amma Allah na kallo, Allah baya barci, Allah yana ji kuma yana gani. Duk abin da mutum ya yi, Allah yana gani kuma zai zo masa da abinsa. Daban takaici wallahi, abu ne daban takaici. To ku sani ga ayoyin Allah, jami'an tsaro ku je ku karanta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Duk wanda ya aikata mummunan aiki alhairi zai gani, wanda ya aikata mummuna kuma zai gani. Suratul Zalzala, ka je ka karanta jami'in tsaro da sauran mutane. Sura ta 99 ne, aya ta 7 zuwa ta 8. Ya sake faɗi kuma ya ce, lallai Ubangijinka yana nan yana jiranka a madakata, a madakata za ka zo ka same shi. Ka je ka duba jami'an tsaro da sauran mutane duk ku je ku duba Suratul Fajar, sura ta 89, Aya ta 14. Ka je ka sake dubawa a cikin Alkur'ani mai girma, Suratu Ali Imran, sura ta 3, aya ta 30. Ka je ka karanta, ka je ka duba jami'an tsaro da sauran mutane. Ranan da kowa zai sami aikin shi na alkhairi, gashi an zo an tsibe masa, na sharrin ma gashi an zo an tsibe masa. Idan ya dubi na sharrin zai ce, "Wayo, ina ma da tsakanina da wannan aikin mil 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 milamilai na biliyoyi, ba ni bashi." Wallahi ƙaryanka. Ka yi abin ka ce kar a kawo maka, sai an kawo wallahi. Saboda haka ya uwa, waɗannan abubuwa da yake faruwa ya rage wa jami'an tsaro mutunci a idanun al'umma. Amma ba duka ba, akwai na kirki, wallahi akwai na kirki, kirkin ma na ƙurewa. Wayannan abubuwan da yake faruwa baya mana kirkin daɗi. Waɗanda kuma suka san sirrin abin, yawma tubulas sara'ir fama lahu min quwwatin wala nasir. Wanda suka zaɓi abin yana damun su. Kaga ma wani lokaci ma baka san abu ba ya fi maka sauƙi. Mu kaga da ba mu sani ba, ya dan zafin ya dan fi sauƙi. Amma Allah na nan, Allah na nan, Allah na nan. Amincin da da yake tsakanin 'yan ƙasa da jami'an tsaro fa yanzu ya fara sako-sako, ya fara rauni. Sannan kullum mutuncinsu a idanun al'umman ƙasa raguwa take yi, kai mata kusan ta gushe gaba ɗaya. Shi yasa na gansu a talabijin suna wani menene atisaye. Wallahi sai ni jira na ɓaci, sai na kau da kai kawai haka saboda haushi. To me za ka gani wani atisaye bayan akwai wadda ba su da wannan tunani na tsaron al'umma ƙasa, ba su, ba shi ya dame su ba, su ne gurɓatattun. Kuma tun daga wajen ɗaukan aikin ma tsaro ake lalata abubuwan ma gaba ɗaya. Ba za ka yi ba sai ka ba da kuɗi. To kaga tun daga nan an nuna maka fa gafa abin da za ka yi, ka mayar da kuɗinka kuma ka ci riba. Kuma suna ganin wannan babban ofisa yana da gidaje kaza, wannan babban ofisa yana da estate kaza. To shi ƙaramin ofisa me kake nuna masa? Shi ma ya ƙoƙari ya sami nashi. A harkar tsaro ko ba wannan? Yawwa, wannan tsaro yana matsayin kamar ribaɗi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana ribat. Menene ribat? Ka tashi da daddare ka tsara rayuwar al'umma, su suna bacci, kai idan ka a buɗe kana tsara rayuwarsu, kawai wani ya kawo musu hari. Shine ribat. Wannan ba shine aikin soja ba, wannan ba shine aikin sojoji ba, wannan ba shine aikin yan sanda ba, wannan ba shine aikin civil defense ba, wannan ba shine aikin DSS ba, wannan ba shine aikin SS ba, duk shine aikin su. Don haka ya ku jami'an tsaro masu kirkin cikinku, dan Allah, dan Allah, ku tara seminar, ku yi wa duk jama'anku lecture da seminar na kwanuka akan harkar tsaron nan. Gurɓatattun ya Allah su gyaru, da Allah masu gyaruwan da Allah su yabin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tashi ya hana idansa bacci yana tsaron al'umma, to yin wannan aikin, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya fi a baka duniya da abin da ke duniya gaba ɗaya, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kaga ba maganar wai gidan da kake son ka saya ba ne, a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ne as-sadiqul masaduq, mai gaskiya abin gaskatawa, shi ya faɗi wannan magana. Zai ƙarya ne? Wallahi abadan abidin. Shi ne ya ce ka tashi ka tsara rayuwar al'umma, ka hana a kawo musu hari ko a cutar da rayukansu ko a cutar da dukiyansu, suna bacci lafiya lau, kai da ka tashi za a baka duniya da abin da ke cikinta. Hadisi na farko kenan, muttafaqun alaihi. Ya sake bari cewa dare guda da mutum yayi yana tsaron mutane kar a kawo musu hari ko a cutar ko a kashe rayuwarsu ko a kashe su, wannan daren guda kawai abin da za ka samu na lada shine mafi alkhairi fiye da azumin wata guda, azumin kuma da a duk dare baka bacci kana ƙiyamun laili a cikin shi, dare guda kawai. Ya sake faɗi cewa kowane mutum yana mutuwa ne akan aikinsa, da ya mutu aikinsa ya tsaya cik, amma banda mai tsaron al'umma. Shi mai tsaron al'umma in ya mutu aikinsa na ta ci gaba ne, yana ta ci gaba ne. Yana in za a yi miliyan shekara miliyan guda ba a tashi alkiyama ba, duk alhairi ne ga mai aikin tsaro wanda ya tsara rayuwar al'umma saboda Allah.
To da Allah ku dubi irin wannan lada. Amma mutum wai ya zama ba shi ke kallo sai dai aljihun shi. Ina za a? Ina za a? Ina za a? Me za ka yi da wannan? Ka taba ganin wanda ya mutu aka kai shi kabari da gidajen shi? Ka taba ganin wanda aka yi masa kabari da motocin shi? Ka taba ganin wanda aka mashi kabari da SS nashi aka saka su gaba ɗaya aka rufe? Babu. Wannan ɗan ramin ne dai. Wallahi mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Wani hadisin manzo Allah sama yana cewa, wato idan mai tsaron al'umma, mai tsaron rayukan al'umma ya rasu, to za a raina ayyukansa, sannan kuma babban abin sha'awa, ya huta da azaban kabari, ya huta da tambayan kabari. Munkarun da Nakir ɗin nan da ake cewa, to ba za su zo su yi mashi tambaya na tashin hankali ba. In kaga sun zo, to za su mai tambayan tauhidi ne. Bayan haka kawai sai su zauna suna ɗebe masa kewa har zuwa ran da za mu zo. To dubi irin alhairan da ke cikin aikin tsaro, amma saboda ba su sani ba, amma daga yau sun sani. Insha Allah duk wani mutumin ƙwarai na san daga wannan, daga yau ba zai sake yadda a haɗa baki da shi a cutar da rayukan al'umma ba, insha Allah. Allah ya cece mu. Muna addu'a ta musamman. Allah, ya Allah, inda duk 'yan matan nan suke, Allah ka fi mu sanin inda suke. Allah, ba abin da yake ɓoyo maka a baya da ɓoye da gaba da ko'ina. Allah, duk inda 'yan matan nan suke, Allah ka dawo mana da su. Tun daga na Dapchi har na Jigom, Chibok, da na Chibok, da na Dapchi, da na ko'ina, da na Zamfara da ake musu ɗauke ɗaiɗai, duk inda suke, ya Allah ka dawo mana da su. Waɗanda suka kama su, Allah ya saka musu bacci. Duk 'yan matan su tafi abinsu. Allah ya saka musu bacci, duk 'yan matan su tafi abinsu. Ko kuma ya shirya da su su gane cewa kwamandan su ya ce, "Kai, duk ku taru, ina muka kwaso 'yan matan nan?" A ce a Dapchi ne da Chibok. Ya ce, "Oya, oya, oya, ku zo ku shiga mota a mai da su." Me ya faru? Allah ya shiryar da shi. Ko abu ne mai wahala a wurin Allah? Ba wahala. Saboda haka muna addu'a, duk inda 'yan matan suke, Allah ya dawo mana da su. Allah ya tsare mana rayukansu da namu baki ɗaya. Allah ya dawo mana da su. Shugaban ƙasa kuma Allah ya bashi hikima na yadda za a yi yaƙi da waɗannan abubuwa. Waɗanda kwamitin da aka kafa su, wallahi ku ji tsoron Allah, domin yawancin kwamitoci idan an kafa su, allowance kawai suke kallo. To wannan kwamitin ba na allowance ba ne. Kaji, in ba za ku yi ba, duk a ɗaya ba masu yi su yi. Allah ka tsare rayukansu da namu baki ɗaya. Allah zaunar da mu lafiya. Allah ya fito mana da 'yan matan nan. Allah zaunar da su lafiya. Allah zaunar da su lafiya. Masu yin wannan abu, Allah ya ganar da su. Allah ya shiryar da su. Allah ya dawo da su kan hanya. Allah ya shiryar da su. Allah ya ganar da su. Allah ya dawo da su kan hanya. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.